Alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sabbin zuwa ne a wannan tasha tamu.
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Har yanzu dai muna nan akan littafin da muke karanta muku mai suna
Ga irin ta nan.
Kashi na 47, littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbali, inda za ku kasance tare da ni Saminu Suleiman.
Sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku.
Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin.
Kuma duk wanda ya tona asirin wani, shi ma sai Allah ya tona masa. Yanzu ni tsoro na Allah da Annabi kada maganar ta fita jama'ar gari su dinga yi mana wani irin kallo. Tana kuka take maganar. Gaba ɗaya na ji zuciyata ta karye, zafafan hawaye suka fara zubo min. Na ce, "Gwaggo, insha Allahu hakan ba za ta kasance ba. Idan kuwa maganar ta fita, to zan tattara kayana na gudu gurin mahaifiyata."
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Kuka take yi sosai tana kallo na haɗe da girgiza kanta. Kaina na sunkuyar ƙasa ina shaƙar hanci tare da jin tsananin tausayinta a cikin raina. Gwaggo, baƙuwa kika yi ne na fito domin ɗiban ruwa na ji magana a ɗakin ki? Maganar Ummatu ce ta dawo da mu nutsuwar mu, tana tsaye a bakin ƙofar ɗakin hannunta riƙe da labule.
Idanu muka haɗa ta ce, "Au, ashe Sa'ida ce." Na gaishe da ita, ta amsa fuska a sake tana tambaya ta mai gidana. Gwaggo ta ce, "Ummatu, wane mai gida kuma kike tambayar ta bayan ya sake ta?" Da sauri ta ce, "Gwaggo, ban gane maganar ki ba."
Ta ce, "Ina nufin Alhaji Nura ya saki Sa'ida saki uku." Da sauri ta ce, "Subhanallahi Sa'ida, garin ya haka ta faru, me kika yi masa?" Gwaggo a ɗan hasale ta ce, "Rabi, har kin manta ashe?" Kallonta ta yi jikinta duk ya sanyi. Gwaggo ta ci gaba da cewa kowane namiji dai yana ƙulafacin wannan abu butulci. To da Alhaji Nura ya tabbatar da cewa Sa'ida ba ta da shi, shine ya yanke shawarar sakinta. Ummatu shiru ta jikinta duk yayi la'asar, ta ce, "To amma me yasa tun farko bai magana ba sai da ta yi watanni a gidansa?" Gwaggo, anya wannan